Zance na biyu, yi kyawawan ayyuka da za su ɗaukaka Allah. Bisa ga inda muka karanta, ya nuna mana cewa Ubangiji ya koya mana cewa bari hasken nan namu ya haskaka, ma'ana ayyuka masu kyau bari su kasance zagaye da mu. Ya ba mu umarni cewa mu gudanar da ababai masu kyau. Lalle ta halinka mai kyau za a iya gani sana a ce lalle kai Krista ne yadda ya kamata. Na rubuta na ce, our actions will reflect God's character, leading others to recognize His goodness and power in our lives. Characters namu, halayenmu, yi kyawawan ayyuka da za su ɗaukaka Allah. Yin ababe masu kyau yana ɗaya daga cikin halaye masu kyau da ya kamata a ganmu da su, moral behaviors. Halaye waɗanda sun cancanta, ba halaye na ƙazanta da datti ba, ba zai ɗaukaka sunan Allah ba, ba zai girmama sunan Allah ba, ba zai sa mutane da suke zagaye da mu har su ga sha'awa su zo ga Isa Almasihu ba. Zai dada dulmayar da wasu, ya sa wasu cikin abin da ba shi ne yake da kyau ba. Lalle muna duniya ne mai wahala, muna duniya ne mai tsanani sosai, amma duk da haka bai nuna cewa ka bashe Isa Almasihu domin kana bukatan ka biya bukatan kanka ba. A'a, mu kayan aiki ne na Isa Almasihu, yana buƙata ya yi amfani da mu, yana buƙata ya aiki ta wurinmu domin ɗaukaka sunansa cikin rayuwa. So bari mu zamo da halaye kyawawa, ayyuka kyawawa masu kyau. Ubangiji ya taimake mu.